سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To, kafin na tashi duka, shehin ya ma sanya mun gwiwa irin yadda da ɗan dama damar abubuwa, amma yanzu kusan abubuwan kuma sun shiga duhu. Da farko dai shi wannan babban shehi wanda abin da zan faɗa ɗin nan game da shi, kamar yadda aka sani, ba ma faɗar abin da ya kasance ba haka ba, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith.
Allahu akbar.
A daidai wannan lokaci, a iya sani na, a iya fahimta ta, shehin da aka ce ya bayar da kulliyarsa ga baki ɗaya, da lafiyarsa, da aljihunsa, da mukaminsa, dan shehi ne wanda yake da huluna da dama ko rauna iri-iri. Akwai rawani na Alkur'ani dama da shi aka fara haddace ana ramma kenan. Sannan kuma ga shi wannan rawani na shehuntaka wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya naɗa masa da kansa. Da ganin irin ayyukan da yake kasancewa ba nufin wani ba ne sai dai naɗin Allah ɗin da kansa. Sannan kuma ga rawani na cewa shi ɗan sarki ne, wanda sarki, sarkin Kano, sarkin da ya fi kowane sarki a Afirka martaba da girma da daraja da kuma kwarjini da imani da taimakon addini. Muna fata Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan kuma kowa dai ya sani, wani harkoki sai da masu gida rana. To Allah ta'ala ya hore masa su a inuwa.
Ba a ranar ba.
Ba a ranar ba, saboda haka wannan suna da yawa, aka ji za a tallata, akwai waɗansu kuma daban-daban, iri-iri iri, waɗanda sai makusanta a khasatul khasa su ne kuma suka san wannan. So da ni a iya sani na ban san cewa ai gashi yanzu idan ka faɗi magana dandanan a cikin 'yan mintuna za a iya gaskata ko a ƙaryata. Ai akwai shehunan ɗariƙa ɗin, akwai ma 'yan nagada, akwai halifofi, amma mu taɓa samun wanda shi kaɗai yake bugar ƙirji ya kai gwari mari, ya kai gwauro, ya yi tasa, ya talma mara ƙarfi a wajen yaɗa addinin musulunci da kuma nashara ko yaɗa mahasin, abubuwa kyawawa na ɗariƙun sufaye, musamman ɗariƙar Tijjaniya, kamar yadda Ashik a Fatawi Ibn Suleiman wato yake.
Allahu akbar.
Dan Allah, idan akwai kuma wani da yake nan, an ce gasa koli ko? To idan akwai wani wanda ya sani, ko da ke ba gasa koli a shi wancan ne, shine ɗan gasa koli ko ladin makoli, ko da ke gasa kolin ban san wace gasa kolin ringin ake magana ko kuma ina ake magana. Zarewa aka ce ko? Zarewa, to shi kenan. Wancan ɗan Zarewa ne can wajejen Rogo. Eh, ƙwarai da gaske. To saboda haka ni dai ban sani ba. Abun ko da ban sani ba, abun da nake ciki na sha'anin ɗariƙan nan, a ciki nake tafiya, ciki nake kwana, da shi nake tada kai. A ce kuma ban sani ba, wani ya sani. To ina ga abin zai wahala, amma a nemo mun guda ɗaya ko a shekarun baya Ko a yanzu ko kuma wanda ake ganin alaman nan gaba zai kama irin ta tasa.
Babu. An kare tunanin.
Abu ne saboda Allah, abu ne daga Allah yake yin sa zuwa ga Allah dan Allah kuma. Saboda haka ba abin da za mu yi na farko yi masa addu'a. Kamar yadda Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu ya kasance akwai mutane guda tara waɗanda ya kasance suke masa hidima ta addu'o'i na kariya gare shi da dukkan muridansa. Shi ya zama na 10, shi Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu. To sadaka mu ma wajibi ne akan mu a wannan zamani mu yi masa addu'a, mu ce masa addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kare shi har ya kai ga burin da yake buƙata na yaɗa wannan addini a kowace nahiya. Ba wai waɗanda ba sani ba sun ɗauka ko a Kano, abin nasu ya wuce Kano, ya wuce Najeriya, ya ma wuce Afirka. A ɗazun nan muna zaune a ciki wani waya ake ba shi labari akwai wani muridinsa wanda ya rasu a Uganda. Saboda haka muka alƙawari za a yi masa addu'a a nan, saboda Allah ta'ala ya gafarta mu. Saboda ƙarshe abin ba kankani ba ne, Uganda ake magana, wata ke wajejen kudu a cikin ma Afirka. Saboda haka sai mu ce masa addu'a Allah ya ƙara kare shi, kuma Allah ya ƙara masa wannan fatahi. Dama wannan suna Allah ta'ala ya nufa za a samu futuhat a hannunsa, saboda haka ya zama mai wannan suna. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyarsa ya shiryar da waɗanda ba musulmi ba, musulmi kuma waɗanda kan ce ba sa kan wannan tafarki, wanda dama wannan tafarki na ɗariƙun sufaye sai wanda Allah ya ga dama ya so yake nufinsa da wani alheri duniya da lahira shi ne ke. To za muna fata Allah ta'ala ya ga dama ya so a hannunsa a samu wanda za su shiga wannan ɗariƙa afuwajan afuwajan.
Amin.
Kamar irin yadda aka ce dama dukkan juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganin ta. Tabbatar wannan zai tabbata. Muna fata Allah ya ba mu rai mu ga irin abubuwan da za su faru. Saboda haka waɗanda suke a wannan guri, a shehunnai da digatai da masu unguwanni da kuma shi shugaba na adaidaita sahu na wannan shiya da dukkan mukaddamai da muridai da salikai, mazansu da matansu wanda suke wannan guri da wanda suke jimma daga ko'ina ne. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ganin cewar kamar yadda aka yi daga wajen Malam Mamuda, da zaton mu ƙarfe 9 an gama. To kuma sai gashi har yanzu muna nan, kamar yadda aka ji daga bakin shehi, an bar abubuwa da daman gaske, waɗansu a waɗansu jihohi, waɗansu a nan jihar Kano. Kuma saboda ƙauna da soyayya da sanin matsayin dan Allah ake yi, saboda haka muka bar waɗancan muka taho nan. Me da aka sani gobe ma kowa ya san muna da tafiya har yanzu. Saboda haka muna fata dan abin da za a faɗa dai komai ƙanƙantarsa ya kasance wani mataki ne wanda Allah ta'ala zai gamar da mu a cikin alherin nasa, kuma ya zama cewar ya ware waɗansu 'yan matsaloli namu na kanmu da kuma na waɗanda kila su fahimci yadda abin yake ba. Da farko abin da za mu duba shine magana ake ta ɗariƙun sufaye. To kafin mu ɗora komai a kai, tambayar da za mu yi mu nemi amsa wata, shin Ɗariƙa ɗariƙa, sufaye sufaye, shin akwai shi a cikin addinin musulunci ko kuma a'a, kamar yadda waɗansu suke faɗa cewa babu wani abu ne wanda aka ƙago shi bayan alƙurun talata alfadila, bayan waɗancan ƙarnoni guda uku waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa addu'a sun shuɗe, daga sannan ne aka samu sufanci? Saboda haka suna ganin bid'a ne. Hakan ne ko ba haka ba ne? Wannan shine mu tabbatar tukunna kakar mu a gini ba akan wani harsashi ba. Saboda haka a cewar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake raye da shi da sahabbansa, ka ce ana yin ɗariƙa haka, ka gani uku wanda mai sunan ɗariƙa, wannan sufi ne, wannan shehi ne, wannan muridi ne, da irin wannan siga, wato babu wannan. Kamar irin yadda babu wani malamin mazhaba a sannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ce ai ga wancan Maliku ko ga wancan Abu Hanifa ya ware waje ɗaya, shi ma yana karantar da almajiransa a wata mazhabarsa, babu. Kamar yadda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi babu wani malamin nahwu da har za a ce har sun rabu kashi biyu, akwai Basarawa, akwai Kufawa, babu wannan. Kamar irin yadda babu wani Warshi a ce ai ga wani sahabi can shi yana kira'ar Warshi yake, wancan kuma sahabin shi kuma Hafs yake, wancan Ƙalu ne yake, duk babu wannan. Ko kuma ce akwai wani malamin tafsiri irin malaman nan, ai ga Imamu Suyuti mai tafsirin Jalalain, shi da irin nasa ra'ayin, ga Imamu Qurtubi, ga Imamu Tabari, ga Albagawi, irin masu wannan tafsiri irin su Baidawi, a ce duk gasu a zamanin Annabi babu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ka ce a kawo maka kwafin Qur'ani a zamanin manzon Allah, kana so ka karanta Qur'ani, babu. A zamanin sahaba idan kace kana son Qur'ani ka karanta, in ba zamanin Sayyidina Usman ba da aka yi mushaf al-imam, shi ma babu. Sau daga dan an ce babu wani abu wanda zaka iya nuna ka ce ɗariƙa babu, ba yana nufin kuma babu ba. Imam Malik lokacin da ya yi misali, Imam Malik malam mazhar Malikiya, wanda shine a nan ɓangaren ake amfani da mazhabarsa, idan ya zo yana karantarwa da mazhabarsa, yana karantar da yadda za a yi tsarki, da yadda za a yi alwala, yadda za a yi sallah, yadda sha'anin hajji, yadda sha'anin zakka yake, sha'anin mu'amala, sha'anin aure, yadda mu'amalar wanda ya mutu yaya za a yi a haɗa shi a kai shi makabarta a sala a yi jana'iza, ya za a yi rabon gado, ya saye da sayarwa. Duk waɗannan abubuwa a san da yake karantarwa, idan da za ka ɗauko abubuwan da ya kanta kuma ka dawo da shi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su ɗin ne dai annabin wato ya koyar. Idan da zai faɗi wani abu wanda ba annabi ne ya faɗa ba, tuni da an waje da shi tun a wancan lokacin. Saboda haka kenan menene ya haifar da waɗannan abubuwan da ya haifar har aka gane wannan shine kaza, wannan shine ɗariƙa, wannan shine fiqhu, wannan shine nahwu, wannan shine tafsiri, wannan shine adabi, wannan shine luga? Duk abubuwan da ya haifar da su, ƙoƙarin irin yadda za a sauƙaƙa fahimtar wannan addini cikin sauƙi, a fahimce cikin sauƙi. Na biyu kuma abubuwa sun yawa, jama'a a da can addinin musulunci nan iyakacinsa ka ce Madina, ka ce Makka, wato dai iyakacin je Jaziratul Arab. Abu ya zo ya yi faɗi, ya shiga ƙasashen irin su Farisa, ya shiga su Indiya, ya shiga ƙasashe daban-daban daban-daban irin su Afghanistan ɗin nan da sauransu. Saboda haka mutane da yaran su iri daban-daban da kuma irin fahimta daban-daban da al'adu iri-iri. Kuma addinin musulunci ya faji ya iya. Qur'ani ya zo ya bi ƙirjin cewar tibiyanan da kullu shay'in, komai yana cikin Qur'ani.
Qur'ani ce ma farradna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari akwai shashin Qur'ani. So daga duk wata rugun tsimi da kwamacala da al'adu da aka je aka samu waɗansu mutanen wata ƙasa suna yi, addinin musulunci yana da abubuwan da ya ware, ko dai ya dubi waɗannan abubuwan nasu ya mai da shi nasa. Addinin musulunci addini wato mai sauƙin gaske, addini wanda shigarsa sauƙi, yinsa sauƙi. Ko ka shekara 100 kana kafirci, da ka ce la ilaha illallah shi kenan, duk da bargaza duk abin da ka aikata baya babu, an gafarta maka. Al-islam ya jubbu ma qablahu. Musulunci yana yankewa abin da ya gabace shi, ya kasance mutum ya dawo kamar rannan uwarsa ta haife shi. Haka musulunci yake, sauƙin shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya umirtu an uqatil nasa hatta yaqulu la ilaha illa. Iya nan ma kawai hadisin a wata riwaya ta tsaya. An umarci na yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illa. In suka faɗa shi kenan, duk wanda ya ce la ilaha illa a musulunci, a gurin Allah, a gurin annabi, a Qur'ani, a hadisi, a gurin malamai, na ɗaya dai musulmi kadan ya mutu za a yi masa sallah irin ta musulunci, a yi mar wankan musulunci, a sallace sallar musulunci, a kai makabartar musulmi, kuma a ce rahimahullah, Allah ya ji kansa idan aka sanya. Kuma sannan idan ya koma ga lahira ga Allah subhanahu wataala, shi ma abubuwa biyu: lallai lallai ba zai dawo a wuta ba, lallai sai ya shiga aljanna. Me ya jawo masa? Kawai cewar la ilaha illallah. To amma abin da ke ga muku, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha, ba wanda ya taɓa jin ina rantsuwa dan ina wa'azi, amma mukamin dan saboda za a yi mamaki in na faɗa ne. Wa'inda suke yaɗa ƙiyayya ga ɗariƙun sufaye, su abin da suke cewa dan ka ce la ilaha illallah kawai za ta amfane ka ba duniya da lahira. Shi littafai irin su Kashafi Shubuhat na shi Muhammad bin Abdul Wahab, wanda ya rubuta shi kamar ya rubuta da ni kamar da shekara kamar ta abin nan ta 1208, a wani shekara ya kammala wani littafi. To shi ne ka kawo irin waɗannan, duk waɗannan abubuwan da suke yi kuke gani daga wannan littafin ne ke, sai dai kawai ba a yaɗa shi, an ƙi a yaɗa shi ya wadata ya yawa. Sai Allah ta'ala ya kawo wata falala a yanzu ta ci gaban ilimi a inda aka sami intanet. Duk wanda yake da yanzu da handset ɗin nan, waya, in dai akwai facilities na intanet a ciki, wato yanar gizo ko yanar sama, kana rubuta Kashafi Shubuhat, za ga wannan littafin ya buɗo, bace ɓoyayya. Yanzu ba wani abin da mutum zai faɗa kafin ya bar gurin sai an tabbatar ƙarya yake ko kuma gaskiya yake faɗa. To shi wannan hadisi cewa umir da alƙatin nasa ta yi ko la ilaha illa, hadisi ne ya wuce ka ce ingantacce, hadisi ne mutawatir dan sahabbai 15 suka rawaito shi. Saboda haka addinin Allah mai sauƙi ne. Idan ka ce la ilaha illa kun fa shikenan kawai, ba wanda zai kuma ce bai yadda ba. Tun da ake cewa la ilaha illa, ba taɓa samun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to wannan fa da ya ce la ilaha to fa sai a ajiye mutum a gurin sa a ga idan azar ta yi ko zai sallah, in watan azumi ko zai azumi tukunan, sannan ba mu yadda ba da faɗarsa, ba a taɓa samu ba. Ba wani sahabi da ya zama ko halifar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi ma dan an musulunta a hannun sai ce to ban yadda ba da wannan kalmar shahada, sai an sa maka yan rahoto da yan sandan ciki tukunna aga kana yi ko ba ka yi. Saboda haka addinin nan ba addini wanda kai za ka zo ka ce za ka tuhumci mutane akan wai ba sa yi daidai ba. Allah ta'ala ma ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma anta alaihim bi wakil. Ba a ce wakil, ai in dai suka musun shi kenan, ba kai ba su, ka bar su da ni kawai. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da haka cewa fattaqullaha masada'atu. Dukkanin waɗanda suke musulmi su tafiyar da aikin musulunci, kowa ya tafiyar da shi yadda zai iya, ba yadda a haɗe ya zama kamar wani uniform duk a iri ɗaya. To idan an yi a zahiri iri ɗaya, to a baɗini kuma ba imani kuma ba. To da kowa ya yi imani yadda zai iya, kai sallah yadda za ka iya, kai azumi yadda za ka iya, kai kanka. Fattakullah masdatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana wa iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu masdatu. In na hore ku da abu, to ku zo da shi yadda za ku iya, yadda wannan zai iya, yadda wancan zai iya, ba yadda wancan zai iya haka dole wannan zai ba. Saboda haka addini mai sauƙi. In ka ɗauki Annajashi, shugaban Habasha, Annajashi wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masallaci tare da sahabbansa, ya ce ku tashi, dan uwanmu musulmi ya mutu, mu yi masa salatul ga'ib. Aka tashi aka yi wa Najashi sallah. Najashin nan ba a taba gani ya taba yin sallah ba, bai taba yin zakka ba, bai taba karanta Qur'ani ba, bai taba shari'ar musulunci ba, bai taba yin komai na musulunci ba, amma yadda zai iya kenan. Saboda haka Allah ta'ala ya karɓi musuluncinsa a haka, saboda haka zai iya. Har aka samu shaida da ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yi masa sallah da shi da sahabbansa. Wato abun in ka ce zaka dan menene Allah bai tsananta ba, kai zaka zo zaka tsananta a mutane. Allah ta'ala ce in mai wa'azi ne kai, to ga abin da Allah yake cewa yassiru wa manzo Allah yassiru wa la tu'assiru, ku riƙa sauƙaƙa, ku daina tsanantawa, bashiru wa la tunfiru, ku riƙa yin albishir, kuna nuna wa Allah yana da falala, kuna nuna masa, amma ku riƙa tsanantawa. Yanzu kamar idan an ce la ilaha illa ko haka Allah ta'ala ya saka shi dai in ka faɗi wannan ka yi masa komai, kai musulmi ne automatically. Man kana akiru kalamihi la ilaha illallah da kalar janna.
Gaske.
Wanda duk ƙarshen maganar sama ta zama la ilaha illallah da kalar janna. Imam Malik, wanda ake cewa shine shugaban mazhabar nan ɓangaren, yana cewa a fadal ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di min qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗa ni da annabawan da suka gabace ni, la ilaha illallah shine mafi a cikin maganganu da ake, abin da za a furta da baka a gurin Allah ba kamar la ilaha illallah. La ilaha illallah Qur'ani ce, fa alaman nuhu la ilaha illallah, kuma sannan zikiri ce. Saboda ta zama babu za a samu shi littafai da su ne mai taimiyya da sauransu cewar hadisai ne ingantattu cewar khairun aqwal ko a farar ƙauli ko a farar aqwa da ya zo da lafazai iri-iri cewa guda huɗu ne: la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Su ne suka fi. Abin nake so a fahimta, magana aka ce ba aiki ba, ba kuma an ce kar a aikin ba, amma waɗanda ya kasance suka dace in magana aka ce ba aiki aka ce ba, ya kamata a fahimta. Addini yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Akwai Bahz bin Hakim ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zan karɓi musulunci, amma lan akhirra illa qa'iman.
Na zo zan karɓi musulunci, amma fa sai zan zauna dindindin a mutanen Ta'if sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kafa masa shari'a, mun yadda za mu karɓi musulunci amma ban da zakka ban da hajji, ka yadda? Yace na yadda. Mutanen Nasar bin Narib sun zo sun ce an ban da sallar la'asar, ban da sallar asuba, ya ce an yadda, ya miƙa musu saboda yadda za su iya kenan. Addinin Allah mai sauƙi ne. Saboda haka kai ma ɗin yanzu idan ya kasance ba za ka iya yin sallah a tsaye ba, ka yi a zaune. In ba za ka iya ba, za ka yi a kwance, har dai zuwa ƙarshen abin da malaman fiqh suka faɗa. Amma ka zo ka ce dole mara lafiya sai dai sallah a tsaye kamar yadda kake lafiyayye, to wannan wani abun kuma ke magana daban, amma to ba addinin musulunci ba. To amma cewa wai dan in ka ce la ilaha illa ba ta amfane ka ba duniyar lahira. Saboda ai su ma ku ji fa kafiran Makka da Allah ta'ala ya aiko musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wai ba kafirai ba ne, musulmi ne, har ma suna zikiri da yawa. Yadhkurullah kasira, in ji Muhammad bin Abdul Wahab. Kawai saboda suna bauta wa'insu salihai ne, saboda haka kawai dan wannan Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar irin yadda 'yan ɗariƙa suke yin biyayya ga shekunansu, ba bambanci. Saboda haka mutanen Makka sun kafirta saboda suna bautawa Lata da Uzza, malamai ne a da. To saboda haka Allah ya aiko kawai, ba wai dan magana ai sallah ba, ba dan ai su yi zakka ko su, a'a, saboda wannan kawai ya aiko su. Ku duba wannan littafi Kashafi Shubuhat da nake gaya muku, in ba ku da shi ina da shi. A wai in akwai wani wanda in ba shi da shi ina da shi ai, ko kuma ya zo yanzu sai na buɗo masa da shi a cikin waya yanzu ya gani.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara kusanci. Ba.
Saboda haka idan ka ce la ilaha illallah, baka shiga musulunci ba kamar yadda Allah ya faɗa, baka shiga musulunci kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A'a, har sai tukunna ka cika wa'yansu sharuɗa guda bakwai. Wai har sai ka so la ilaha illallah, sai ka ƙaunaci la ilaha illallah, sai ka yi biyayya ga la ilaha illallah, sai ka yi yaƙini da la ilaha illallah, sai ka yi aiki da mukutara la ilaha illallah. Abubuwa ne guda bakwai. Kuma ko ka yi wannan ɗin, kai ba musulmi ba ne, akwai akabat 12 a gabanka. Kuma ko ka wuce wannan akabat 12, akwai kuma nawaqidul Islam a gabanka. Duk in ka gama waɗannan, in dai har a ƙarshen ƙarshe za ka yi aiki da ingantaccen hadisin nan wanda Ibn Taymiyyah a littafinsa At-Tawassul wal Wasila ɗin nan da ya ko, wanda shi kansa ya tabbatar cewa abin da yake cikin wannan hadisi, kamar yadda muka yi mazakarsa, ya ce ja'izi ne. To wai idan ka ce Allah ka gafarta mun dan darajar wannan annabin nan naka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to nan duk in fa ka wuce wannan, duk sallar ka, duk azumin ka, kowaye kai, kafiri ne kai. Wanda bai kafirta ka ba ma kafiri ne. Wanda ya ce wai zai nemo maka hanya ce anya yanzu a ce kafiri yana sallah, yana da musula, yana kaza kaza, to kai ma ka zama. Shi ne wato nawaqidul Islam guda 10. Duk littafin da za su rubuta su ba kyauta, sai sun fara gabatar da nawaqidul Islam guda 10 kafin ka kai wato maudu'in littafin. Littafin da suke rabawa a game da aikin hajji, dama sai sun fara gabatarwa da nawaqidul, wato wai masu ware musulunci. In ka ce ina sallah ba, ina azumi, dan me za a ce da ni kafiri? Ai kafin da ni musulmi, ubana musulmi, uban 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 uban, har ma mutum shi ne musulmi ne, amma ce a'a, la ta'taziru qad kafartum. Kar ka kawo wani hanzari. Wai sai a kawo maka ayar da aka gaya wa munafukai.
La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. To ba wannan, amma ka je ka dubi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Malam Abubakar Gumi, shafi 117, zai tabbatar maka cewa duk wanda ya ce la ilaha illa, ba wanda ya isa ya fitar da shi daga cikin addinin musulunci, saboda abu ne na zuciya. Na tabbatar dai ana da shi wannan littafi ko? In babu shi akwai shi a kasuwa, kuma na ga sabon bugu ma da aka yi a nan Kano aka buga shi kwanan nan. A sanda yake fassara ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum assalam lasta mu'mina. An san nan dai akwai wani shahararren hadisi wanda Ibn Mulajjim ya kasance yana tafiya, sai ya ga wani mutum da tumakinsa da 'yan dukiyoyinsa akan raƙumansa, sai ya masa kalmar musulunci. Ba cewa ya ba ma ko assalamu, ba wai cewa ya ashhadu, a ta cewa ya kai assalamu alaikum. Sai ce a ƙarya kake, don kar a kashe ka ne. Saboda haka sai ya kashe shi, ya kwashe wa'annan tumakin nasa da wannan dukiyar tasa. Labarin ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce ka kashe shi bayan ya bayyana kalmar musulunci? Ce ai ya Rasulullahi, ina ganin kaman taqiya ne dan kar a kashe shi. To ka huda cikinsa, ka tabbatar wannan kalmar da ya faɗa ɗin ba da gaske yake ba. Ya ce to ya Rasulullahi, a ga a nema mun gafara. Ya ce ba za a yi ba. Na farko, abu na farko tukuna, wato hukumar da ya fara samu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba zai masa addu'ar ba. Na biyu kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallama aka tafi za a binne mutumin nan, ƙasa ta ƙi karɓarsa, ta bullo da shi, aka sake binne shi, ta fito da shi, aka sake binne, ta fito da shi. Aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi to ko dan saboda yara ne, a nemi manya su zauna su kwana a gurin. Su ma manyan suka binne shi da dare, ƙasa ta dawo da shi sau uku. Suka dawo suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai fa ƙasa ta ƙi karɓar mutum. Sai maza ya to ku nemi wani guri mai tsawo ku jeho shi, irin yadda idan ya faɗo duk zai tattarwatse, namun daji su cinye shi kenan. Yace amma ƙasa ta karɓi wanda ya fi wannan saƙo, amma Allah ta'ala ya yi fushi ne saboda nan gaba kar ku sake kuskura wanda ya nuna wata alamar musulunci ku ce wai wannan ba musulmi ba. Saboda haka Allah ya yi muku wannan, kar a sake. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar da kuɗi daga aljihunsa ya biya diyar wannan mutum ga iyalansa. Sannan kuma ya ce waɗannan kayayyakin da ya ƙwace a mayarwa iyalansa sun zama gado. Kuma sannan sai Allah sai ya saukar da wannan aya, kuma har yanzu duk dai a saboda wannan magana. Saboda haka mutum ya ce la ilaha illallah sau ɗaya, ka zo ka ce ba musulmi ba ne, kuma ba kai kaɗai ba, kai ta yaɗawa ma kila har a ƙasar, kila har a rediyo. To yanzu Allah mutum ina zai je da wannan? Ba ka da wata hujja daidai da ƙwayar zarra, ba abin da zai taimaka maka ko a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a Alƙur'ani ko maganar malamai. Malaman kuma da nake faɗa ba wai malaman su 'yan ɗariƙa ba, hatta malaman ka, ai wannan Gumin da nake faɗa, ai ba malamin 'yan ɗariƙa ba ne. Amma ya faɗa an samu shafi na 117, Raddul Azhan, cewa duk wanda ya ce la ilaha illa, ba wanda ya isa ya fitar da shi daga addinin musulunci.
Alhamdulillah.
To muna so ne mu tabbatar da ɗariƙar Tijjaniya ko kuma ɗariƙun sufaye gabaki ɗaya. Na farko, galibi ba mu cika faɗar shehuwa ne Ko Shehu Fatawi ya ce kaza, ko Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu, ko Shehu Ibrahim, a'a, ina malaminka? Malamin kuma da duk ka fi girmamawa, ka fi tsarkakewa, ka fi kambamawa, malamin malamin malaminka, to shi ne mukan ɗauko sai ya baka amsar abin da kake ta bijin bijima da kwaramkwarama. Ka iya kiransa kowane irin abu idan dai ba wani abu ne kintsatse ba.
Allah ƙara ma lafiya.
A cewar Ibn Taymiyyah, shi ne malamin da shi Muhammad bin Abdul Wahab ya gama wato duniya da cewa yana jaddada manufarsa da ra'ayinsa. Duk wanda aka kafarta, an kafarta da sunan Ibn Taymiyyah. Dan yau kaman ya rasu ya an haife shekara ta 1111 ta hijira. To idan muka duba tun daga lokacin da ya rayu wajen shekara 90 da wani abu, sau ya yi tsawon rai Muhammadu bin Abdul Wahab. To daga lokacinsa duk waɗanda suka yi musulunci a baya ba su yi daidai ba. Dan idan ka ɗauko kashifin shubha za ka cewa shi kaɗai ne kawai a kalamunsa za ka iya fahimta cewar musulmi kawai, amma duk sauran jama'a tun daga kan sahabbai har zuwa lokacin da to ba wani musulmi. Kuma duk akan wannan ra'ayin suke, wato dai duk wani musulmi wato sun wani wata shata kamar sun killace wato musulmi gaba ɗaya, suka fitar da su, suka kulle ƙofa kuma suka hana wani shigo. Ai zamanin nan akwai rashin hikima, in ma wane ne jagoran irin wannan abu, ai akwai rashin hikima da rashin basira a wannan lokaci da muke fama da gaba, wato wacce musulmi ba su taɓa ganin ƙasƙanci da cin mutunci da cin zarafi kamar a wannan zamanin ba. Duk irin abubuwan da suke faruwa a Iraq, a Afghanistan, yanzu a Somalia, a ƙasashe daban-daban da inda ake ciwa musulmi zarafi. Inda muna da basira, ai kamata ya a ce duk ma wanda muka samu cewar ya nuna shi musulmi ne, kamar irin yadda malamai suka faɗa, ko akan hanya kaga mutum amma hanyar musulmi suna bi, kawai abin da ya wajaba kan ka ɗauka wannan mutum ko ma wani iri ne musulmi ne kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana shakkar waɗansu mutane, wani gari ne guda, musulmi ne ko ba musulmi ba, sai ya tura dakaru na yaƙi, amma da sharaɗin ku zauna ku kwana a garin, da asuba in kun ji kiran sallah guda ɗaya duk musulmi ne ku dawo. Wannan ba wata magana ce koyayya ba, duk mai karanta tafsiri zai karanta tafsirin ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in. To in ka duba wannan zaka samu wannan labarin a ƙarƙashin wannan aya. Saboda haka a musulunce wanda ka gani yana bin hanyar musulmi musulmi, wanda ka gani da kayan irin na musulmi musulmi ne kawai. Da sai mu in muka ɗauko wannan saukin sai ga mun yawa. Bahaushe ma yana cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Kuma da larabci ne innal izza lil khasir, buwaya tana ga mai yawa. To amma kullum ragewa, musulmin na gaskiya bai taɓa ka ba, bai ce da kai kanzil ba, ya ɗauki kai musulmi ne ɗan uwansa, amma kai ka ce kai baka yadda ba. Kullum muna ta rage kanmu, kullum muna ta rage. Kowace ƙungiya, kowace hukuma tana so a ce suna da yawa, amma kullum mu sai rage kanmu muke ta yi, sai rage kanmu muke ta yi. Wannan akwai rashin basira, wannan akwai rashin fahimta, wannan sai dai akwai wata manufar daban, amma ba musulunci ake so a taimakawa ba. Saboda haka Ibn Taymiyyah a littafinsa Majmu'ul Fatawa shafi na 195, in baka sani baka je ka duba, yana cewa ahalus sunna dai su ne 'yan ɗariƙa.
Shi dai wannan shehun wanda shi ne shi kuma shehun ɗariƙarsu, abin da ya fara. Kuma in baka gane wannan ba, akwai Alfurqan baina awliya Rahman wa awliya Shaitan, shafi na 42. Zai nuna maka duk wata ruwaya da ka sani akan ɗariƙa ya kawo ta a wannan shafin. Cewa dama ai kamar yadda na gaya muku, daga baya ne abubuwa suka babbayyana. Lokacin da duniya ta gurɓace, san duniya ya fi ƙarfi a zukatan mutane fiye da san lahira. Lokacin da ya kasance al'amura na sha'anin duniya na siyasa ya fi ƙarfi akan a mayar da shugabanci ko halifanci ya zama shura. Lokacin da ya kasance sahabin Annabi halifarsa za a tsallaka ta kan katanga a yanka shi kamar rago. Lokacin da ya kasance halifa zai zo ya hau mumbari zai huɗu ba a riƙa cewa sako, ana jifansa. Lokacin da halifa ya kasance ba zai yawo a garinsa ba sai a riƙa jifansa. Sanda ya kasance sahabi da sahabi su fito da makami, duniya ta zuga su. Me suke nufi? Wannan yana nufin ya kashe ɗan uwansa. A wannan lokaci manya-manyan sahabbai suka koma waje ɗaya. Shi ma akwai, ina da littafi musamman akan su waɗannan da suka, waɗanda ita zama fitina, wanda ake cewa sun ƙaurace fitina, suka koma waje ɗaya suke tunowa irin abun da suke yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka bar mutane a duniyarsu. To su ne Ibn Taymiyya da sauran malaman tarihi suke cewar waɗannan mutane su ne aka rasa sunan da za a samu. Sahabbai sahabbai ne, ba wani lakabi da za ka kafe sahabi fiye da sahabi. Tabi'i tabi'i ne, ba wani suna za ka bai fiye da ka ce tabi'i. To wanne suna za a samu su? Sai ake to shikenan dai al'ataqiyahu, masu tsoron Allah ne, ko az-zuhadu, masu gudun duniya. Ibn Taymiyyah ke waye da kullu fihim ulama, shi za a iya sakawa malamai ma a ciki. Yake cewa to kuma daga baya sai aka lura da irin tufan da suke sawa, sai ake ce da su yan ɗariƙa sufaye. Saboda za mu gane cewar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin musulunci ya rabu, ko kuma al'ummarsa za ta rabu kashi 73, ɗaya ce kawai akan gaskiya. Aka tambaye shi wacce ce, wacce jama'a ta zama cewa take kan abin da nake kai da ni da sahabbaina. To duk a zamanin gaba ba a samu wanda yake kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai da shi da sahabbansa ba, sai dai yan ɗariƙa, sai sufaye. Wannan ya tabbatar cewa ba daga bakinmu ba, daga bakin malaminsu. Sufanci yana nan tun lokacin wato sahabbai, kuma ba wani abu ne ya kullo da shi ba aka gane shi. Ayyuka ne irin na Annabi sallallahu, ayyuka ne irin na sahabbansa. Yaya aka yi aka ga? Saboda sun sha bamban da sauran mutane. Su kaɗai ne duk a wannan kwama da aka yi, su kaɗai ne kawai suka koma suke yin irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da shi da sahabbansa. In ka ce a akwai wani wanda kai ka gani baya yin irin abin da Annabi yake da zato, wannan kuma ai shi ne in hukunci za ka yi, in dai za ka yi adalci, shi kaɗai za ka yi wa hukunci. Ba za ka je za ka yi wa duk tun daga zamanin Annabi har zuwa yanzu ka ce duk za ka ba su hukunci ɗaya ba. Kamar yadda ka ga wani musulmi baya musulunci daidai, ba ka ce gaba ɗaya duk musulmi gaba ɗaya akan wata suke ba. Shi kaɗai ya kamata za ka yi hukunci. Mu idan akwai abubuwan da muke yi, abu ya faru daga baya wanda kaga ba haka ba ne, to wannan za ka yi ƙoƙarin haka ne ko ba haka ba, sai ka gyara. In ko ba gyara, in dan Allah ke ya kamata ko kai shiru. In dai har kai ahlus sunna ne na gaskiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Allahu akbar.
Wanda duk ya imani da Allah, ko dai ya faɗi gaskiya ko kuma ya shiru, ko kuma ka miƙa wuya kawai.
Shikenan.
Ɗayan biyun nan. Saboda haka idan muka gangaro wajen wanda ya jaddada addini a wannan ƙasa, Shehu Ɗan Fodiyo. Duk wasu masu jaddada addini a tarihi za ga babu wanda ya jaddada addini wanda jaddadawa ta zama shamila, ta shafi kowa da kowa, kuma ta zama ta yi ƙarko, kuma har yanzu tana nan, wato kamar Shehu Ɗan Fodiyo. Ya wallafa littafi wanda har yanzu mun taɓa samun wanda ya muna karanta littattafai. Wannan littafi babban littafi, idan ka tafi babi na 33, shafi na 170, ya kawo larabci. In dai kana zuwa makarantar islamiyya, ba wai sai ka tafi makaranta mai tsawo ba, ko ta arabiya ta sakandare ko SS ko aliya ko judish, a'a, in dai kana zuwa islamiyyar unguwarku, larabcin za ka fahimce shi. A inda yake cewa: amma a ɗariƙa al-muhammadiyya fi babil ihsan allazi huwa babu tasawuf, huwa an yaqtadiya kullu wahidin bima kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yaf'alu fihi. Wannan larabci simple ne, wato mai sauƙi ƙwarai da gaske. Kuma sannan abin da larabcin ya ƙunsa, ko dai ka ce kuma fa dole fa sai ka ɗauke tilas, ko dai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ɗan ɗariƙar farko, ko ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya kafa ɗariƙa, ko ka ce musulunci shine ɗariƙa, ko ka ce ɗariƙa ita ce musulunci. Amma ba wani, ba ka da yadda za ka samu wata kuma ƙofar da za ka samu taka fassara. Don ku cewa ye, amma tafarkin Muhammadiyya, wato ɗariƙar Muhammadiyya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wannan babi na ihsani, wanda shine babin ɗariƙa, babin tasawuf, shine kowane musulmi ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gane fa, ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da yake aikatawa a wannan babi na ɗariƙa. Wannan littafin za ga cewa kuma kamar za a samu a muƙaddima, za ga da Malam Abdullahi Yassar da Sardauna da Malam Abubakar Gumi suna cikin jirgi. A sannan ne aka baiwa Malam Abdullahi Yassar ya buga wannan littafi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, har ma aka tsinewa wanda ya kasance ya fito da wani littafi ba bugawar Abdullahi Yassar ce ba. Saboda haka kowane littafi, kowane Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, in ya kasance babu sunan Abdullahi Yassar, ya zama ɗan jabu. Shehu Ɗan Fodiyo, littafinsa Hisnul Afham min Juyushil Awham, shafi na 51, yana cewa wa min awhamihim, yana daga wahamin mutane da suke ɗaukar cewa anna ilmat tasawufi laysa min furudil a'yan. Mutane suke ɗauka wai an ɗauka wai ai ilimin ɗariƙa ba farilla ne aini ba, farilla aini ba. Yadda za ka nemi me farilla aini? Farilla aini shine kishiyar farilla kifaya. Farilla kifaya ita ce abu ne wanda yakan ce wajibi dole a yi shi a shar'ance, amma aka samu wani mutum ɗaya ya iya, to shi kenan duk ya ɗaure kewa sauran. Amma kafin wannan mutum ɗaya ya iya, kowa farilla ne a kansa. Wajibi ne a ce a gari a samu likita, a samu baduku, a samu sufancin ko ɗariƙa ba a fare ta ba sai bayan shekara 300 ta wuce. Abin da suka ga suka kaure duniya kenan suke faɗa. To wannan magana tarihi ya ƙaryata su. Alhassan Basri ke cewa na je aikin haji wata shekara, Sai na ga ɗan ɗariƙa, sai na kawo wani abu na bai su ci a'a, ai li arba'at dawanik ta kafi, ina da dawanik kamar wato kwabbai. In ka koma fasar danik za ka samu shi kamar matsayin kwabo yake. To ina da su sun ishe ni. A nan muhallin shahidi shine Alhassan Basari, wanda ya rasu a shekara ta 110, ba a ce kuma ranar da ya rasu ba ne ya ga wannan, ya ga ɗan ɗariƙa kuma ga magana da suka yi da shi. Kenan ashe dama akwai ɗan ɗariƙa kafin shekara 300 ta ƙare. Akwai Abu Hashim As-Sufi wanda ya rasu a shekara ta 150. Shi ma kun ga dai ba a ga irin su kai suna da yawa. Idan ka ɗauko duk malaman nan na, in ka ɗauki Abu Hanifa, shine farkon malaman mazhabobin nan, wanda an ce a wajensa Imam Malik ya karatu, Imam Malik shi kuma Imam Shafi ya karatu a wajensa, Imam Shafi kuma Ahmad bin Hanbal ya karatu. Shi na farkon idan za ka samu ɗalibai gurinsa, wannan ya zo karɓar ilimin fikihu, wannan ya zo ya karɓi ɗariƙa, Abu Hanifa. Saboda haka irin su Rabi'atul Adawiya da kuke ji, irin su Abu Yazid Bastami, duk yan shekara ko 202, 204, duk irin su ba a kai 300 ba tukunna. Saboda haka wannan magana ƙarya ce. Abin da muke faɗa, in akwai wani abu wanda ba daidai ba ya saba wa shari'a, wannan kuma sai ka yi wa wanda kai kake ganin wannan abu ba daidai ba ne, sai ka yi masa hukunci. To idan aka duba za ga kenan ashe wato abin ya daɗe ana yin sa dai a lalace. Ko da tun zamanin Shehu Abdulkadir wajen shekara 800 yanzu, ko lokacin Shehu Ahmad wajen shekara 200, Shehu Ɗan shekara 200, za ga an daɗe. Amma idan kaga su waɗanda suke cewa yan ɗariƙa yan bid'a ne, to sun sai ga su kuma daga yaushe ne, tun zamanin Annabi suke.
Gaske.
Sai ga cewa yau shekara 31 da wata 4 da kwana 10 da kafa Izala. Ka riƙe shekara 31 da wata 4 da kwana 10. An gaba ta ran 8 ga watan 2 na shekarar 1978, in ji Malam Abubakar Gumi a shafinsa Where I Stand a shafi na 156. To, ko da yake ka faɗi magana baka san wacce wacce kuma za a mayar maka ba, baka san kuma abin me zai koma yaya zai zama ba. Wato sai ya kasance to amma ai sai idan na da ba a matan da shi ne, ina jin akwai wani.
Allah ya biya buƙata. Amin. Allah shi ƙara lafiya.
A littafinsa shine littafin ƙarshe wanda bai fi kwana 30 bai ya rasu shi Malam Abubakar Gumi. Idan ka je first paragraph na page 161, last paragraph na page 161 da kuma first paragraph na wannan littafi na page 162, da hannunsa ya rubuta cewa 'yan ɗariƙa kafirai, a wato 'yan Izala kafirai ne, kuma izalancin kafirci. In ba ka da littafin, ina da shi, ban san me yasa na ɗauka ma duk an taho da su. Da littafin wanda yake cewa a ɗariƙa ko kuma ƙuri'a ta fi hajji da kuma siyasa ta fi sallah muhimmanci. Za ka duba wato fatawar Malam Abubakar Gumi, juz'i na 2, tambaya ta 511, ka kuma tafi tambaya ta 544, 545, za ka samu ya faɗi wannan. Saboda haka irin wai abubuwa na kwan gaba kwan baya, A ƙa'ida malaman hadisi suna zuwa su karɓi hadisi wajen jama'a, amma sai wanda suka tabbatar mai gaskiya ne, ko yaya suka yi yaudara, ko kuma suka samu labarin ya taɓa yin ƙarya sau ɗaya a rayuwarsu, to wannan ba za su karɓi hadisinsa ba. Nan aka haɗe wannan ƙasar gabaki ɗaya da cewa shan rubutu da gwalo ne, laya shirka ce. To amma nan ka ɗauko wani littafin na Raddul Azhan ila Ma'ani Alquran na shi Malam Gumi, shafi na 672, sanda yake fassara ayar ƙarshe ta Suratul Ahqafi da ayar ƙarshe ta Wannazi'ati. Da ayar ƙarshe ta Wannazi'ati, sai za a samu cewa kuma ya halatta shan rubutu a nan. Kamar irin da akwai littafi na fatawar Malam Abubakar Gumi, juz'i na farko, shafi na 81, tambaya ta 162. Aka ce wannan yana tambaya ne wai shan rubutu da laya suna da kyau ko ba su? Malam shi amsa, ba na cewa shan rubutu da laya ba kyau, don malamai sun ce yana da kyau. Ya fita magana iri cewa ka iya rubuta suna a Alƙur'ani, ayar Ƙur'ani ko hadisi, wato ka yi amfani da shi ko kuma ka rubuta ka yi tabarruki. Sun ce ba kyau, sun ce iya da kyau. Kuma ba ma wannan ba, ƙaramin kuma ka ɗauka littafin da ya zama ruwan dare a wajensu shine littafin nan na Kitabut Tauhid. Wannan ruwan dare, kowa yana da shi aljihunsa tun da bugu ne iri. In ya kasance, in ya zama cewa ba sharhi, shafi na 14, in ka ɗauko babin ruƙa wa tama'im, babi na tawaida da kuma laya. To in ka ɗauko wanda za ka cewa shi Muhammad ibn Abdul wanda ya kafa ɗariƙar Wahabiyanci ya ce iza kana al-mu'allaqu min al-Qur'an wa rakasa bihi ba'd as-salaf. In dai abin da za a rataya Qur'ani, to as-salaf sun yi sauƙi. Suwaye salaf? Sahabbai ne salaf, da kuma sauran magabata, tabi'ai da sauran duk wanda duk sun yi sauƙi. To ina magana shirkanta mutane, ina magana kafir za su akan laya? Ta yaya daga baya abin ya zama ƙarya? Na wani mutum ya taɓa zuwa wajena, aka ba shi wani irin haka, mahaifiyarsa ce ba lafiya, aka ba shi abin da zai yi mata, a ciki har akwai laya. Na ba shi, na ce ga wannan za ta iya karɓar shi, ai ba ta yanci, to a bata wannan sai ta laya ce sai ta rataya. Ya kuma zo da jama'a hakan nan, sai na ga wannan ya kallaci wannan, wannan ya kallaci wannan. Sai shi ya ce, sai shi kankin kan ce, a'a, wato kallon da kaga suna yi mini, wato dan ka ce laya, ni ɗin nan wato mahaifiyata na hana ta ratayewa Alkur'ani a ɗaki, na ce laya ce. Amma da yake kai ka bani, wallahi tallahi na yadda kuma zan je in kai mata. To saboda idan dai an gano wannan magana ta zama ƙarya, to ya zama duk sauran maganganun su ma ƙarya ne. Ko kuma ba za a karɓa ba. Dan me? Dan saboda duk mutumin da ka taɓa gani ya taɓa yin ƙarya sau ɗaya, to shi kenan, to har abada ba za a karɓi maganarsa ba. An ce Abu Jahal, wannan da suke rigima da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa yin ƙarya ba. Aka ce to me yasa baka taɓa ƙarya ba? Ga ka kafiri irin wannan. Ce ai saboda in kai ƙarya sau ɗaya, to har abada ba a ɗauki maganar ka ba. To haka za ka samu abubuwa da to ballantana yanzu haka muna da littattafai, na fara rubuta yanzu sun kai wajen waɗanda suka yi magana akan halaccin ladan, irin su Almirqat ma yana ganin mustahabbi ne, ana so mutum ya yi laya, ana so ya sha rubutu. Kuma malaman na mazhaba gabaki ɗin sun ittifaki akan cewa laya halacce. Kuma idan ka ce ba haka, to yaya za ka yi da almu'aza tu'allaqu fil unqi Wa fi halqa wacce mai risala ya kawo. Magana ce wajen malamai, ba wani abin me abin jayayya a ciki. Abu ne gashi a rubuce dama, ko dai ka ce Qur'ani ko ka ce hadisi ko ka ce malam wane ya ce. In ka ce malam wane, to ni ma malam wane ya ce. Shehu Dan Fodi ya mai Hisin Afhamin Juwail Afham, shafi na 99, ya ce la yurajjihu alimun ala alimin, ba wanda ya ce malam wane ya fi wani, babu. Bari ka ce kai saboda malamin ka ya saba wa nawa malamin ka ce dole da ni da uwata da ubana da ana duk mu dawo maganar malamin ka kai kaɗai. To ai ya zama kamar raina hankali ke. Malami ba fa Qur'ani bai kuma galibi ko da ke ba dai shiga za a yi ba, kamar yadda dai mai gabata ya faɗa, dama in an zauna an tashin to wannan ga saboda tausaya wa mutane.
A ci gaba.
A'a,
Ci gaba.
shi ne saka to don wannan kawai dai abin da zai za mu kare da shi kai ba zai wuce nasihohi kamar na Sheikh Ibrahim Niyas, wanda kullum muna irin waɗannan. Akwai kitabun na Jawahir ar-Rasail ba'ari na abin nan na wanda Abul Fatih na wato Ahmad bin Abul Fatih na Maiduguri, Allah ya gafarta masa, ya tattara su. Akwai na daidai misali yake nasiha shi akan ɓoyewa sirri kamar yadda za a samu a risala ta 6, cewar tunda kai ka kasance Allah ta'ala ya ga dama ya tsinkayar da kai wannan sirri ta wasiɗar shekunanka, to wajibi ne ka tuna sirrin nan naka ya fi zinare, ya fi naira. Da kana ta ɓoye kuɗi a jiyu, wani a sa a jaka, wani a kai banki. To sirrin nan naka ya fi duk wani abu wanda ka sani, wato tamani. Allah yana kishinsa. In ka bayyana shi to ka fallasa da dama, ka fallasa Shehu ga Annabi sallallahu da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka yi ƙoƙari, waɗansu ta haka ne ake jin waɗansu kalmomi wanda a san da suke faɗar su abin da suke gani daban, manufarsu daban, kai kuma yadda za ka fahimci abin daban. To wanda ya kasance ba ahalin abin wani, Allah bai buɗe masa kwakwalwar ba, bai sa haske a tare da shi ba, sinadari ne. Yanzu kamar wannan, kamar rediyo ne. Idan akwai can, idan ana magana yanzu nan duk akwai maganganu a cikin wannan rediyon nan, akwai maganganu na duk rediyon duniya. Kana buɗa in sai kaga ka kamo, amma dan ka zo da wani abun daban wanda ba rediyo ba, ko ka zo da buta, ko ka zo da wani koko, wanda ko kai ta jiga ba za ka ji magana ba, saboda ba zai ɗauka ba. Kai kuma Allah subhanahu wataala ya halicci wannan na'urar jikin ka, ka karɓi sirrin, to bai kamata shi kuma ka bayyana shi a kowa da kowa ba, sai ku ya ku. Saboda ka yayi faɗa ƙwarai da gaske akan irin wannan. Na biyu kuma, Shi Ibrahim Niyas a wata wasiƙar, a wasiƙa ta 7, ya bayyana kamar abubuwa cewar akwai waɗanda suna nan za su riƙa yin da'awar cewar akwai wani lokaci da za su ƙure, wanda daga nan kuma duk ayyuka na takalifi sun daina yin sa. Daga nan sun daina sallah, sun daina azumi, sun daina zakka, duk wani abu na shari'a sun daina, saboda su sun kai alyaki. To Shehu yake cewa babu shakka wajen wusuli din sun yi wusuli, walakin a ila saƙar, sai dai sun wasala ne a wutar sakara. To duk wanda yake na Shehu ne ya kamata ya riƙe wannan. Mai aiki da abin da Imam Maliki ya faɗa cewa man tasawwafa walam yatafaqqah faqad tazandaka, waman Tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Wanda ya ce shi ɗariƙa kawai zai ba ruwansa da shari'a, wannan ya zama zindiki, in ji Imam Malik. Wanda ya ce kuma shi shari'a zai riƙa ba ruwansa da ɗariƙa, shi kuma wannan ya zama fasiki. Wanda ya haɗa guda biyun shi ne zama tabbataccen musulmi. To mai ƙoƙarin wannan, mai ƙoƙari da Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu yadda yake da tsantseni da gudun duniya. Mata idan sun zo karɓar ɗariƙa wajensa sai yakan ko ziyara ba ma ya kallon, sai dai ya wakilta wani. Duk mai koyi da irin wannan. Kuma da ake cewa wai shirka, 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 Shehu Ibrahim a wannan wato a risala ta 7 ɗin nan yana yin magana cewar babu abin da ya kai shirka sharri, babu abin da ya kai kuma barin shirka wato alkhairi. Yakan ce wato fiddini wa duniya wal ukra. So daga duk wani abu da zai kasance kamar shirka, tunda su yan ɗariƙa su ne aka zama da fassara wannan aya, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, kada ya haɗa kowa a bautar ubangijinsa. Har shi ya sa ma su ba za ka samu wani sufi wai yana bauta wa Allah saboda Allah ɗin ya bashi aljanna kada ya sa shi a wuta ba. Yana bauta wa Allah dan Allah ɗin kawai. Duk wanda zai ce ai saboda an karanta innal ladina amanu kan lahum jannatu firdausi nuzula kaza, sai ka je an faɗi hurul ini, an faɗi min ma'in ghairi asin wa anhar min laban lam yadda wa anhar min kulli ladhatin lisharibi wa anhar min asl musawwan min kulli wa kaman huwa khalidun fina, sai ka ji daɗin wannan, sai ka dai karatu kenan, sallah kenan. To gurin sufaye kana kayi shirka. Su suka fi ko sanin, su suka fi kowa sanin me shirka, suka fi kuma kowa tanadin maganin shirka. Su abun su Allah ya shi kaɗai ya isa a bauta masa shi shi kaɗai, ba sai ya ɗanɗana maka wani zuma ba tukuna a bakinka. Yanzu girmansa bai isa ka bauta masa shi kaɗai. Ai a san da kake bauta ma kuma ka saka nan kana sallah kuma can kana tunanin hurul ini, budurwar aljanna, kana tunanin giyar aljanna, kana tunanin nonon aljanna. To ka kenan ai ba a sa taura biyu a baki. Ko da Shata yana cewa taura biyu ba ta tauno ko bakin bakin kura ne. To shi Allah subhanahu wataala shi ba bakon zafi ba ne, kana sa wani sai ya fice. A ranar tashin kiyama idan ka zo kana neman lada gun shi, a'a ai ba dan ni kai ba, sai ka je gurin wanda kai saboda shi ya baka lada. Idan zaka bauta Allah saboda tsoron wuta, to ina tsoron Allah shi kuma? To tsoron guda biyu zai zama, sai dai ko dai tsoron Allah ko kuma tsoron wuta. Da saboda su sufaye sai kasance suke bauta Allah dan saboda tsoron Allah din, saboda Allah subhanahu wannan shine yasa a cikin shirka na ɗariƙar Tijjaniya cewa kar a yi amince da makar. Allah ta'ala zai maka kaza, zai ma ka yarda ka kwanta akan za a yi maka. A'a, kai ƙoƙari ka haɗa ka ci gaba da aiki kamar ma ba a yi maka wannan alkawarin ba. Afa aminu makarar la wala ya amaka la illa qawmul khasirun. To saboda haka kuma shi yasa ga su yan ɗariƙa da gani wato suna Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce kaza, to ba aikata sai su gani wanne ne, wace ce hanyar ladabi a ciki. Idan Annabi